Da ake ta yi na shayar da yaro, wato nono, kar a bashi ruwa sai bayan wata 6. Sai muna roƙon malam ya ce wani abu akai.
Ta Allah sarki. Ka san da in ka ji an ce wani ɗan sitta ko ‘yar sitta, me ake nufi? A asibiti aka haife shi, sai an masa tambari. An masa tambari. Ana ganin sa wani da haka haka. In yaro yi wata fitina ya rashin mutunci, sai a ce ɗan wankan garwa ne. Ba da tukunya aka tafasa ruwan masa wanka ba ko kwatanniya, da garwa aka yi ta da alaƙa da bature, so da dole ya samo ɗabi'unsa. Da haka ake yi. To shi wannan abin daga baya ya fito. Abin da mu muke ta samun matsala da shi a ƙasashenmu, har yanzu mun kasa gane ilimi iri uku ne. Na ɗaya ilimin wahayi, wannan ba a ta baba a kansa. Shi ko matsala da ake samu a ilimin wahayi, yanda za a fahimce shi a fassara shi daidai. To wannan shine ilimi mai aminci. Ilimi na biyu shine ilimin bincike, wanda za a tattara a collecting ɗin data. In an gama kuma a observation, a ƙarshe a kai conclusion, shine science. To idan nan Najeriya muka yi wannan muka samu sakamako, ai ba zai karɓi ba a duniya. Sai Ingila sun yi irinsa ba su san mun yi ba, shi suka samu the same result, shi ma ba zai karɓi ba a duniya. Sai Rasha ta yi irinsa, ta samu the same result, result iri ɗaya. China ita ma ta yi, ta samu result iri ɗaya. India ta yi, ta samu iri ɗaya. Germany ta yi, ta samu iri ɗaya. Faransa ta yi, ta samu iri ɗaya. To ya zama, to sannan zai zama karɓaɓɓe, ya zama global. Amma idan ƙasashe uku huɗu suka tabbatar, sauran ba su yi ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Wannan rashin bawa yaro ruwa duniya ce ta haɗa kan haka. In duniya ba ta haɗa kan haka ba, ba shi da aminci. Wannan shine ilimi na biyu. Ilimi na uku shine gogewa yau da gobe na rayuwa. To in babu nassi, babu wannan, mu rayuwar al'ummarmu da aka rayu, gogewa ta yau da gobe, ana ba wa yaro ruwa kuma ba a taɓa ganin lahani ba. Ƙwaƙwalwa da za a ce ita ce dai taƙamar ɗan adam, duk mutanenmu da aka shayar da mu da wannan ruwan ba a samu lahani tare da mu ba. Ba a samu ba. Akwai wan mahaifiyata, a cikin kwana 7 yake rubuta ƙur'ani da baƙin da wasalin gaba ɗaya. Akwai ƙanin yanzu shi har yanzu yana da rai, a kwana 5 ke rubuta ƙur'ani. Zai zo yana rubutun ƙur'ani a baƙara, kuma yana tilawa a nasi, kuma ya ajiye yara kamar 20 suna karatu suna tilawa na musu gyara, ba wanda zai shiga wani, kuma ruwan aka bashi yana ƙarami. In zai yi lahani wannan zai haka? Akwai wanda ɗan cikin kanan nan ne, a lokacin da ya rasu shekararsa 30 da kaɗan, amma yana iya karanta ƙur'ani daga kalmar minal jannati wan nasi, haka zai ƙarasa suratul nasi, daga ayar ƙarshe ta ƙur'ani zai dinga karanta maka sai ya zo baƙara. Akwai wanda zai yi karatun ƙur'ani mai zabuwa, in ya zo sura sai karanta ayar farko, sai tsallake ta biyu, sai karanta uku, sai tsallake ta huɗu, ya karanta biyar, ya gama, ya ce wani ya zo ya ɗora. Al'ummar da suke da wannan za a ce wai a ce su daina ba ɗansu ruwa, wai in sun ba zai masa lahani, duk ga abin da muka rayu a kai.
In zai cuce mu da ba mu zama haka ba. Lafiya ta jiki, ka ga mutum shekararsa 100 in ya sha shayi in ya zuba sai ka ɗauka zuma ce ta zuba, shi da wani ciwon siga, ba shi da hawan jini. Da duk iyayenmu da Kano kun ga suna ciwon gwiwa ne? Ko suna taka da kyar suna ta kyaf ta kyaf ta kyaf, ba sa yi, ɗin lafiyayyu ne. Ko shekaran jiya akwai wanda ya nuna masa hotunan su sarkin Kano Alo, ce ka gansu yanzu ko tsufa irin wannan ba a yi, a kai shekaru irin haka. Gashi duk sun yi, amma a lokacin da Turawa suka zo su suke fita a doki in doka, suka jiga ta Turawan a wani lokaci suka ba su wahala. Tsofaffi ne, da wannan tsufan suke da ƙarfi. Mutum zai wa mutum ɗaya duka ɗaya ko shura ba zai ba, amma irin waccan tarbiyya ita aka musu, irin wannan abincin aka ba su, amma suka yi wannan. Nan akwai wani limami daga cikin limamai na Kano tsofaffi da aji an yi wannan, an ce musu ai a daina bayarwa ruwa, su ce to yau kuma cin hukum a lahiyar mu dai duk sa da muka raina shi ba ma san a sami irinsa. To idan saniya ta haifi ɗa wanda shine ya bi ta wannan san, to ba ma bari a bashi ruwa, sai ya samu watanni a bashi ruwa, to wannan san an kashe irinsa, ba zai sake samun irinsa ba. Ya ce mu haka muke, kuma yanzu na zo an ce wa aiwa mutane. To wannan kenan. To sai ko mu ɗauka, shin shayar da ruwa da Annabi Ismail mahaifiyarsa ta yi masa ta yi kuskure? Ga makanan da ita ce ishara. An kai shi an ajiye su, Annabi Ibrahim alaihi ce inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ya tafi ibasu alaihi musallam. Abinda take da shi na ruwa ya ƙare, gashi ɗa ƙarami. Me ta yi? Ta hau kan safa, ta duba dama, ta duba hagu, ba ta samu ruwa ba. Sai ta gangara tana waɗari, ta je ta hau kan Marwa, ta duba dama, ta duba hagu, tana neman Ubangiji taimake ta. Ta sake gangarwa a na bakwai tana kan Marwa, daga za ce sai ta ga ɗan a kan ruwa, tsuntsaye suna sauka. Ta ce ya gama, tana wasu kan ruwa yake, Jibril ya daki gurin, ruwa ya fito, shine Zanzan, ba wanda bai sha shi ba ana. In ba a ba wa yaro ruwa, Allah ba zai kawo Zanzan ba Isma'ila ba alayhi salam. Wannan shine yake son mu lura da abubuwa da suke shigo mana daban-daban daban-daban, mu kuma haka kurin mu karɓe su ba tare da la'akari ba. Shi kansa wanda yake ci an ka tambaye shi ya zama global, zai ce maka ba haka ba ne. Ni ko abin da bai zama global ba zan karɓe shi ba. Ni fa akan kaina nake magana ba kowa ba. Eh, shine. Allah ya taimake mu. To wannan shine dai abin da zan ce akan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Muwafaka. Wato mun dai bar jaki muna dukan taiki. Kusan lafiyar ma gaba ɗaya kusan ba mu da ita. Ba mu san ma ya ake ba, ba mu san yadda ake cin abincin ba ma, yadda ake kaza, duk mun bari. Mun bari. To Allah dai sauƙi. Ana sai. Eh,